Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Shiriya ta Rahmani kenan wanda maulan namu a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah yake gabatarwa. Wannan dai shine zama na shidda. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi Malam Hussaini Gomiya 94 64 00 48, ko a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube Ashabul Kahfi war Raqim Agadas, ko kuma a tuntuɓe mu kan shafinmu na Facebook Ashabul Kahfi war Raqim Agadas. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
Shari'a ta Rahmanu za a tashi ina ne? To, shafi na 3 kenan, na ga gun. Jama'a duba baiti da yake faɗa, ku duba sammansu har girmansu babu guri, sai ko akwai mal'aki mai gai da Rahmanu. Ku duba sammansa, Rabbu samawati, Ubangiji mai sammai mamallakinsu, mallaka da halitta da bauta. Har girmansu nan da Allah yake faɗa, to babu guɗa ne ɗaya a bai ɗayan samman sai ko akwai mal'aki face da mala'ika a gun mai gaida Rahmanu. Dankare shaƙe suke samman nan dukansu da asnafu na mala'iku. Su ma mala'iku nau'i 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 ne jama'a, illa su ba su da ƙabaliya, ba su da yare, yare ɗaya suke duka, ba irinmu ba ne. Amma su ma akwai bambanci a halittunsu, kamar yadda mu ma ɗan adam muka bambanta. In ka ga 'yan Afirka ka san 'yan Afirka ne, 'yan Asiya ka san 'yan Asiya ne, 'yan Urubba Europe da ganinsu ka san 'yan Europe ne, 'yan Rasha sun fita daban, Larabawa sun fita daban, Indiyawa sun fita daban, kuma a dukkan jinsin kowanne da irin kamanninsa. Yanzu Larabawan Hijaz daban suke da na yamma. Kana ganin na Hijaz in ka san su sosai ka san su. Haka na Khalij, hatta kalar farinsu ba ɗaya ba ne. Wanda ya sani da ya gani yake gani, ci kai ɗan Khalij ne. Kamun ya yare, dama ya yare wannan kuma kala idan kamar ba sakwace ne da ba kane da ba zazzage da ba zamfari, wanda ya san Hausa da ya ji ta kabilar ya sani Hausa ce. Amma kai Hausar ma in ɗan Nijar yi ka gane ɗan Nijar ne. Mutanen yanzu da zai Hausa zan gane shi. In yi Hausa Malam Lawali ga ɗaya can shi ma ko bai gani daga Nijar yake bai yi Hausa zan gane wannan ta Nijar ce. Ɗan Ghana idan ya Hausa ka san Hausa za ka gane wannan ɗan Ghana ne, domin daban take ta ɗan Najeriya. To su mala'iku ba su da wannan bambancin, sai dai na halitta kawai, amma yare ɗaya suke, su yare ɗaya suke, sai dai suna da bambanci a halittu. To da bambanta harasansu da launukansu, ba harasa ba, yanayin halittarsu, amma yaransu ɗaya ne, kuma aikinsu ibadar Allah. La ya'suna Allah ma amara ma yaf'aluna ma yu'marun. Alaihimus salam, tsira Allah tabbata gare su, amin. Ba a taɓa saɓansa ba a cikin sama'u da ɗai, wa zai yi saɓo a halar ƙudusu suwanu. Ba a taɓa saɓa wa Allah ba a sama. Don haka, na'am, mun tsallake. Sammai bakwai sun yi nishi sun yi al'ajabi, an dankare su da bautar Jalla Ramanu. Suna mamaki irin halittun da suke dankare da su, suna nishi saboda me? Yadda mala'iku suke wato duk dabdala a kansu da zikiri. Kun san tajalliyatu na Ubangiji iri-iri ne.
Yanzu sadda ake saukar da Qur'anin nan da muke karantawa, ka haddace shi a kanka ba ka san yana kanka ba. Sadda yake sauka, shi kansa ma'aiki alaihi salatu wasalam jikkata yake. Daga me ya ce? Min siqilil wahyi. Ya sauka kansa alayhi salamu yana hayi akan qaswa'u, taguwarsa ce sananniya qaswa'u. Ai da wahayi ya sauka annabi yana kanta, wato sai da ta kai ga ƙafafuwanta suna naɗewa kamar an tufka igiya saboda nauyin wahayi. To saboda haka faɗin malam an dankare sun nan dankarewa ce ta hakika, irin wannan dankarewar da ake wa ma'aiki yayin da Allah ke tajalli kansa da saƙo. Ko an ji ko? To su ma mala'ikun haka Allah yake bayyana kansu da tajalliyatu iri-iri na isa. Kuma kullum mala'iku a cikin taraki na imani suke, imaninsu baya raguwa, saboda kullum daɗa buɗa musu zatinsa yake, gaba suke, imaninsu baya raguwa. Duk da wasu sun ce kuma wai baya daɗuwa, amma magana ce rarrauna, daɗuwa yake baya raguwa, shine mafi inganci da su da annabawa, imaninsu baya raguwa sai dai da. To wannan dankarewa ce ma'anawiya a hissiya afwan, saboda nan tajalliyatu da Allah yake kansu iri-iri. Ba kuma annabawa kawai ba jama'a, da mursalai ba kawai, har arifai daga manyan waliyan Allah, akwai waɗanda Allah ke musu tajalliyatu iri-iri su canja daga halittunsu zuwa wasu abubuwa daban saboda ƙarfin tajalliyatu na Allah. Tana faruwa kan Shehu Abdul Qadir, kamar yadda na gaya muku daga ɗaya daga cikin hadimansa cewa yana karanta wasu sunaye na Ubangiji daga hudowa alfijir zuwa sallar asuba. Wata ta za'alu jisatuhu, sai ganga jiki Shehu Abdul Qadir ta dinga tsukewa, ta dinga kankancewa. Yace wani lokacin hatta ya giba anin nazari, har a daina ganinsa. Yace wani lokacin yakan zama ya motsi, kana ganinsa yana motsewa sai ya koma kamar sauro. Ba za ka taɓa ƙaddara zai dawo yadda yake ba, sai kuma kaga Allah ya mai da shi yadda yake. Tajalliyatu ne na Allah, irin wanda aka yi wa kasuwa ta dinga nan naɗewa, irin wanda ya yi wa dutse ya yi bindiga, aka yi faɗa. Sun maƙasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswatan. Sai yake bayanin tajalliyatunsa kan duwar watsu da abubuwan da yake samun duwatsun. In yi tajalli ya ce inna minha lama yatashaqqaqu, lama inna minha lama yatafajjaru minhu al-anharu wa inna minha lama yashaqqaqu. Yace akwai waɗanda ne tajalli sai su dinga yin hawaye, shine sai a ga ruwa yana shatata, ana cewa pure water, spring water, kuka ne suke, hawaye ne, muna ta rasa muna jin daɗin ruwan. Inna minha lama yatafajjaru, inna minha lama yatafajjaru minhu al-anharu wa inna minha lama yashaqqaqu. Yace akwai waɗanda ne tajalli sai su dinga yin hawaye, shine sai a ga ruwa yana shatata, ana cewa pure water, spring water, kuka ne suke, hawaye ne, muna ta rasa muna jin daɗin ruwan. Inna minha lama yatafajjaru minhu al-anhar, minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu al-ma. Wata ya ce infijari take da ruwan ratata ta yana zuba, wata kuma take ce idaniya ta dinga bulbula, anharu kenan, sai ta samar da ƙoramu. Wa inna minha lama yahbitu min khashi, duka ya ce wannan tana faruwa ne min khashiyatillah. In kaga duwa daga kan dutse na zubowa, inji Allah ya ce to ba haka siddan ba ne, tsoro na ne yasa yake fito. In kaga ruwa na bulbula na idaniya daga gindin dutse, inji Allah ce duka tsoro na ne.
Burkano da ake bukano, dutse bindiga ruwa wuta na fita yana aman dagwalon wuta. Masu bincike-bincike na geography sai ta nasu bayanai, duk Allah ce ƙarya suke, tsorona ne kawai. Ai barima ƙasa ce ta juya ta juya ta juya ta yi zafi, dutse ya numfasa. Allah ce in tsorona ne, min khashatin lahi suke wannan. In ga dutse in fijari ana bukano, ya ce tsorona ne. Wanda min alama ya bidu min khashi, ko kaga dutse ya goce har ya haifar da girgizar ƙasa, ƙasa ta dinga darewa, gidaje suna ruftawa, ana mutuwa. Allah ya ce duk tsorona ne ya jawo haka. Kenan tajalliyatun Allah ba su da iyaka. Shine ma'anar wannan baiti, alaina tajallallah. Malam yayi wannan magana ne a wani yanayi na irin nasa tajalliyatun da suka same shi. La ilaha illallah azzallahu jallallah, la ilaha illallah alaina tajallallah. Iyayenmu sun gaya mana akwai lokutan da malam ya shiga jazba mai zafin gaske, in aka taba shi jikinsa jan mutum yake kamar lantarki. Ya taba kwana 40 a jazba, kamar da iyayenmu suka gaya mana. Bai ci ba bai sha ba kuma ba abin da ya same shi kwana 40, kuma in an taba shi jikinsa ya ja mutum kamar lantarki. Tajalliyatu shi ce la ilaha illallah anzalallahu jallallah, la ilaha illallah alaina tajallallah. La ilaha illallah alaina tajallallah. Yayi wannan a irin waɗannan yanayi. In cewa wallahi Allah ya bayyana gare mu, Allah ya yi tajalli gare mu, Allah ya yi tajalli gare mu, Allah ya yi tajalli gare mu. Ni ya taɓa gaya min daga irin tajalliyatun da Allah ya mai, wanda ba zan faɗa muku ba. Ya faɗa min lallai abin mamaki, wanda wani dalili ya jawo ce to wannan abin da ka gani akwai sadda na samu tajalliyatu daga Allah, ga irin yadda na ga al'amura. Yi bayani mai tada hankali. Da haka maganar da yake sun yi nishi an dankare su ba wai ma'anawiya ba ce, hissiya ce, dankara ce hissiya, dankare sun akai suna nishi. Ba a taɓa saɓansa ba a cikin sama da ɗaiwa zai yi saɓo a halar ƙudusu suwanu. Ba a taɓa saɓa masa ba, da haka da ka yi saɓo a sama da an hukunta ka. A sai rabbu Adamu rabbahu, nan da nan aka sako da shi saboda ba a yi. Ana cewa da mala'iku usjudu li Adam fasjudu li bis abe ta ci akai me ukhruj min fa innaka rajim, aka kore shi. Ba a yi ana, ba a taɓa yi ba. Da haka da an yi da an yi hukunci. Shi ne malai ce ba taɓa saɓansa ba a cikin sama. Da ɗai waye zai yi saɓo a halar ƙudusu subhanu, halartar ƙudusu ce. Da haka bai dada wani abu a nan ba sai tsarki. Subhanahu min wahidin la sharika la. Aljanna na nan ƙasan, aljanna na nan ƙasan al'arshi an ka gina, ga wuruna can, ga wuruna nan ciki na tadu da wildanu. Hannanu mannanu kayomu babban gwani hannanu. Ya ce aljanna na nan ƙasan al'arshi, a cikin yino al'arshi Allah ya sa ta saboda ta ni'imta. An ka gina ta ga huruna nan ciki na tudu da wildanu, da huru da wildanu suna nan, akwai su a same, ba wai nan gaba za a yi su ba, a yanzu haka akwai su. Allahumma ja'alna min ahliha. Kasibuna nan gurin idi gurin nazari, Sararin tajalli mugan shi ya gan muramanu. Babban gwani hannanu mannanu. Kasibuna nan gurin idi gurin nazari, sararin tajalli mu gan shi ya gan rahmanu. Wayo mu babban gwani hannanu mannanu. Kasibu jama'a, me kasibu? Menene kasibu jama'a? Kasibu shine a muƙabilin na'amanu, yadda Baitul Ma'mur take a muƙabilin Ka'aba. Na'aman shine Wadul Arak, mahallin da Allah ya yi tajalli a duniya sadda ya samar da alamu zarri na akwanu na ɗan adam duka da aljanu, ya yi wannan magana a nan a duniya aka yi wannan, wanda malam yake cewa ranar bala, ranar bale, e khairul warani shamakin Maimunatu, ranar bale khairul warani, khairul warani dogarin Maimunatu, ranar bale zukkaru sun cashe gaban Maimunatu, ranar bale zukkaru sun sha'ani gaban Maimunatu. To wannan ranar bale a duniya akai, ba a lahira ba ne. A Wadul Araki akai. Wadil Arak shi ne gunda shi a jinasi da Saidi Ali alaihi salamu yake cewa hazita ya udal araki bisa gariha wa ma'agita ya udal araki araka. Yana wa mai ɗakinsa mugazala, tsiran Allah tabbata gare su, sai da tuna Fadimatu Zahra'u. Ranar ina bincike kawai sai na gano wasu baituka da ne na Fadima, tsofaffi ne masu daɗewa. Daga cikin baituka masu kyau, kai ka gama rubuce-rubucen kama ga wata kasida ni kai na ban tana ta balle kai ka rubuta wadda ne wanda na Fadima. Fama min mikarrin duna farrin ladal waga ada mustafana gairu ba aliki ya zahara. Ra'iya ce mai kyan gaske, tare da tsawon shekarun nata ban ga gyara ko ɗaya a ciki ba. Ka zo ka karɓe ta ka shigar a cikin ƙasidun da kai babin ƙasidu, kuma muhimmiya ce a sami ita a farko. Na faɗi mana yau da kalmomi masu kyan gaske. Daga ciki ina cewa fa ma min mifarrin ko ma min mikarrin duna farrin ladal waga ada mustapha na gairu ba'aliki ya zahara. Ma min mikarrin, ba wani mai kai farmaki duna farrin da ba a ruwaito ya gudu ba, ba a taɓa ruwaito ya gudu wani namiji ya sa shi ya gudu ba. Ada mustapha na in ka cire ma'aikin Allah gairu ba aliki ya zahara, in banda mijinki ya zahra'u, ya zahra'u, mijinki kaɗai shine mai farmakin da bai taɓa juya baya ba. Na ciri wannan a bakin manzon Allah, ya ce gobe zan aiki karrar gairu farrar. To sai na sata a waƙa na ce mamin mikarrin duna farrin ladal waga ada mustafana gairu ba'aliki ya zahara. Ba wani jarumi da aka san shi da kutsa kai cikin rugun tsimin yaƙi face arwatuwa taɓa gudu. Ina Abu Shuja'an ibn Hunayn, wanda baya sa silke, baya sa buke, baya daura kwalkwali, ariyan yake shiga yaki. Amma da ya shiga rintsin da ya gaba sarki zai Allah me ya ce? Yace karkuntu karraran idza masdadbaru. Amma ya ce a yau haza awanul farri fashtaddi ziyam. Yace yi ta kanki ziyam. Me ziyam? Ma huwa ziyam?
Yace qad kuntu karraran idza mastadbaru hadha awanul farri fashtaddi ziyam ishtaddi ziyam yidda kanki. To ziyam godiya ce mai gudun tsiya da ake misali da ita, tasa ce Abu Shuja'an ibn Hunayn shine ke cewa an sanni da karri farmaki idza masdadbaru, in jarumai suka gudu ni sannan nake kutsa kai, amma yau na ga bala'in da dole ina ce miki haza awanil farri, yau ranar gudu ce. Fashtar dizem yi ta kanki arce mu tsira. Ya saki taguwa abin nan godiya yayi ta gudu. To dan haka ma min mikarrin duna farrin ladaloga ada Mustafa na gairu ba aliki ya zahara. A mugazalar da yake mata alaihi salam sai yake cewa hazita karatun araku wajul araki wajil araki da malam ke magana kansa, wadil araki ga ya mana lotan da za mu ga munatu. Ta yaya dogon shamaki a gaban mazajen ɗai batu. Wato nufina annabawa jaruman ta na makatu. Labbaiki ya labbaiki ya Maimunatu. To arakin nan babban gu ne, haka sai na Ali yake wa shugabanmu na faɗi mugazala da wajil araki, yake cewa hazita ya udal araki bi sagriha wa ma khifta ya udal araki araka. Ya taddaita tana asuwaki ne da wani asuwaki wanda ake a wannan gun ake samu irinsa zara-zara ne, ana kwatanta misali da shi wajen kyau, asuwaki ne mai kyau. Sai tadda ita alaiha salamu tana cin wannan asuwaki tana gogawa a haƙoranta masu albarka. Sai take a gun yake wa asuwakin ahir cikin raha, ya ce ya kai wannan ice na araku, baka san alera ganin ka ba ne kake taɓa labbanta, baka ji tsoron aliya ganka ba? Law kunta min alil qitali qataltuka fama faza minni ya siwaku siwaka araki araka siwaku siwaka. Yace yau da kai mayaki ne da ka kwana lahira, ba a taba taba ni an galaba kaina na yi ƙatto na rasa abin yi ba sai kai. Yau kam an taba alibai da abin da zai wannan aswaki yau kayi galaba kan Ali, dan gashi na ganka a labban zara'u ko ba abin da zan yi. Yace to kai ne jarumi guda ɗaya da ya galaba kaina, amma ya ce kai ma din dan ba mayaki ba ne, da mayaki ne kai da kaga yadda za mu yi da kai. Da haka ya jama'a, wadil araki gu ne da masana Allah suka san shi, jahilai ba su san shi ba. Duk wanda ka je na musun wadil araki jahili ne. Kuma Allah ya saka mala Khalilu Getso da albarka da alheri, ya fito mana da magana karatun karara. Ni na fito da shi ta fuskar hasashi, shi kuma fito da shi ta fuskar yaqini. A sadda muka addu'a 40 ta shaidul mas'ud mum Sayyidi Ali al-Khawwas rahimahullahu ta'ala, anan yake faɗa mana, yace sarkin yaƙin shu dan hoje ya ce mana Maimunatu ce hailala la ilaha illallah, yace ita nake nufi. Dama na ga muku wannan tunkan ya faɗa, za ku ji a karatu tuka na ce hanya biyar na fuskanci karatun nan ta kanta. Daga ciki kuma a babin Wato abin da suke cewa kalamul ikhtisari, ni ban kalli abin da wannan mahangar ta arifai ba, na hange shi ne a mahanga ta malaman sarfu. Abinda suke cewa malaman sarfu suke cewa kalamul ikhtisar, la ilaha illallah sai a ce hailala, kamar yadda shi Abdullahi ya faɗa, wa min kalamil ikhtisari basmala. Akwai a cikin Hisnul Rasin ko babu? Wa min kalamil ikhtisari basmala, wa min daka wa min kalamil ikhtisari hailala. To in muka ɗauki la ilaha illallah a kalamul ikhtisari me take? Sunanta hailala. Hailala mecece? Lamiri ne unsawi, kuma kowa ya san hailala ita ce mafi girman sifar Allah. Duk abin da ka gaya mata a matsayin sifar Allah ta ɗauka. Na faɗi wannan ko ban faɗa ba? Tun kan Malam Khalilu sai gashi da yake gaskiya ɗaya ce ba ta saba. Malam Khalilu jazawallahu khairan, nan ya zo muna tare da ku, ya ce wannan maimunatun nan fa mu malam ya gaya mana me ke nufi da maimunatu. Mun tambaye shi daga ta malam wace ce maimunatun nan da kace wannan waƙa? Ya ce hailala da la ilaha illallah nake. Allahu akbar. Da haka ya jama'a, idan muka dubi wannan karatuttuka sai muga gaba ɗayansu sun fito. Batun kasibu, kasibu shine a muƙabilin wadil araki da yake nan duniya. Shi kasibu yadda ya zo a cikin riwaya sahihiya har Albani ya kawo, ma'aiki ya ce darmakatun bayda'u fil janna. Darmaka far, wato farin tsaki. Darmaka jama'a tsaki, kada aka tankaɗe daƙiƙ sai a fidda mai tsaki, to da larabci shine darmaka. Wannan kasibu haka manzo Allah ya fassara shi, tsibiri ne na rairayi iya ganinka, ya ce mai matsakaicin idan dina, bai fiye laushi ba, don haka ba shi da ƙura, baya ɓata kaya. In za ka yi birgima a cikin wannan kasibu ka tashi komai farin kayanka ba za su canja ba, kamar tsaki Allah ya yi shi, amma rairayi ne. Ya ce ba ƙuru-ƙuru ba ne kamar tsakuwoyi, balle ya soki jiki ko ya ƙurunƙusai ya rashin daɗin takawa ko zaunawa a kansa. Yana da laushi, yana da ƙananan idanduna matsakaita, ba shi da ƙura, ba shi da kuma tsakuwa. Ya ce to a nan za ku ga Allah, a nan Allah zai bayyana. Akasibul ahmaru, al-akasibul abyadu shine addarmakatu, al-kasibul abyadu yana nan hadisi wannan. Kasib, kasib bisa'i sun ca kasib, kasib. Ba littafin hannunku ne? Gashi malam ya faɗa, kasibu na nan gurin idi, gurin nazari, a nan za a yi idi, a nan za a ga Allah, a kasibul abyadu, a nan ne za a ga Allah. Rairayi ne ga kwatancensa yadda ma'aiki ya kwatanta yadda na faɗa muku nan, haka kamarsa take. Gurin idi, gurin nazari, sararin tajalli, ji ne gunda Allah ya tanada don ya bayyana ga halitta. Allah ka sa mu cikin masu ganinka. Lillazina amanul husne wa ziyada. Allah ya ce za mu ba su aljanna da ƙari. Me ƙarin ne? Ganin Allah. Shehu Yusuf Nabhani rahimahullah ya ce maganar ganin Allah aljanna ni'ima ce da ba wanda zai iya kwatanta ya take. Ya ce ya rantse da Allah, wanda duk ya shiga aljanna bai ga Allah ba kamar bai shiga ba. Dan an baka wasu ‘yan mata da wasu tsuntsaye da wani kayan zaki, me wannan? Ana maganar tajalli. Idan na Zaliha ta ga tajallin Annabi Yusufa tana yankewa ba ta sani ba, ya tajallin Allah? Ya Allah ya yi tajalli, birnin tajalli cikin ɗakin ka insanu, gurin idi, gurin nazari, sararin tajalli, mu gan shi ya gan mu rahmanu.
To ya ce wa sharru azabin udhibuhu hijabuhum anillahi mahjubuna an lutfihi qasra. Mafi girman azabar da Allah zai azabta waɗanda zai yi wa azaba a lahira da ita da tafi jahannama ta babu da lazza, shine azabta mutum gaburan ya hana shi ganinsa, ya hana ka ga Allah. Suwa? Allah ya shirye su, in ba su shirye ba kuma to shi ya sanya zai da su. Amma dai gashi nan yanzu muna kai ƙarar su gun Allah, kuma mun san ba zai bari ba. Ya jama'a, kasibu na nan gurin idi, gurin nazari, sararin tajalli kenan. Ne me kasibu? Yace sararin tajalli. Fassarar kasibu, in baka san kasibu ba, ya ce sararin tajalli, gunda mu gan shi ya gan mu ramanu kayyo mu babban gwani hannanu mannanu. Ina samari masoya jalla, ina samari masoya jalla, ku yi sukuwa, ku yi zamiya nan ga kudu su saboda iƙano. Ya ku samari masoya jalla, ce ga gun sukuwa shine kasibu, ku yi sukuwa, ku yi zamiya nan ga kudusu saboda iƙano. Al-yaqin, al-yaqin shine ƙarshen makamin sairi, ƙarshen makamin sairi yaqini jama'a. Wa abud rabbaka hatta shine har ku yi arangama da Allah. A ina? A kasibu, ya bayyana ka gan shi. Allah ka samu ciki. Ina samari mazan bege, ku ɗau su kuwa, ku kai ga kudusu a gaban ɗaha adananu. Ina samari mazan bege, ma'ana ma'abuta begen Allah. Ina wanda wutar begen Allah take cin su? Allah ka samu. Ku yi su kuwa, ma'ana ku yi ta begen, ku yi ta begen, har ya zama na inda za ku dangane da begenku, inda za ku kai gaisuwa ga ƙudusu a gaban ɗaha Adananu. To sannan karai kai tsaiku. Masoya jalla, ku yi sukuwa gun zamiyarku kasibu, za a ɗau sukuwa daga nan duniya, amma zamiyar sai a kasibu. Ina mazan bege, in ji malam, ku ɗau sukuwa kuma a begen Allah ku narke ku tafi, ku ta tafannuni. Ya ce wajen zamiyar shi ne gaban ɗaha adananu, a kai jinjina ga mahalicci. Ina samari, ku ɗau guda, ku ɗau sukuwa, ku yi jinjina ga rasulu gaban saramanu. Ya ce ya ku matasa, a tafi, kar a sare, kar a gaza, a tai, ai tai, ai tai, a ɗau sukuwa gun zamiyar shine a kasibu, inda za a yi jinjina ga rasulu adnanu, mu ce ya iyar, ga mu ya kawo maka, ga mu ya yi ai da aikinsa. Za mu karanta a ta gaba, ko mun karanta a bayani a cikin da sunanka. Ya idar risala, ya bayyana hanya, jazawul ilahu da babar raban. To shine yake faɗa a nan, ku ɗau su kuwa, ku yi jinjina. Ma'ana sukuwar fa za a ɗauke ta ne daga nan, ba magana bace ta lahira. A to a lahira ba gidan aiki ba ne, sukuwar shine aiki tukur da za a ɗauka a nan. Inda za a zame shine kasibu, gunda Allah zai tajalli ga manzon Allah a gefe. Mu yi wa manzon Allah jinjina na wannan alheri da ya haɗa mu da shi. Me yasa mallan ke banci samari da ambatu? Me yasa? Saboda yana magana kasibu al-abyad.
Ana magana aljanna ne. To duk ɗan aljanna saurayi ne, ba tsoho. Za a shiga aljanna ana mi samari, ba a tsofaffi ba. A nan nake cewa da waɗanda ba su gane ma'anar faɗin Annabi sai da shababu aljanna ba, su daɗa karatu. Wanda suke ganin al'ummar Annabi akwai gaba da Alhassan da Husaini, ba su gane karatu ba. Ina ganin Ibnu Taymiyyah na cewa ai an san dai duk yadda saurayi yake, tsoho ya fi shi. To abin da bai sani ba, ai ba tsoho aljanna. In dai saurayi ne kai, aljanna kuma shugabanninka ne. Sai dai in kai annabi ne, amma in dai kai ba annabi ba ne, ai gana ƙarƙashin tutar Hassan da Husaini, domin su ne shugabannin matasa. Kuma aljanna duk menene a cikinta? Matasa ne. To mu kwana nan. Amin, amin.
Alhamdulillah, yan uwa, karatun littafin Shiriya ta Rahmani kenan aka saurara. Wannan dai shine zama na shidda. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar shugaban matasan Kafi wanda aka fi sani da Tawayye, Malam Hussaini kenan, 94640048, ko a tuntuɓi Shek Mallam Umar Da'iyan Lahi kenan, ko kuma a ziyarci shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas. Mu haɗu a zama na gaba.